Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawa ta da kaddarawa ta da amincewa ta muka haɗu a wannan wuri domin gabatar da kyaututtuka ko kuma tallafi na teloli ga wasu bayan Allah marayu da aka ɗauki nauyin koyon aikinsu ƙarƙashin masallaci tafsirin shi Dr. Jabir Sani na watan Ramadan. Alhamdulillah, kuma sun koyi ɗinkin tela na tsawon wata 3 tare da ɗaukar nauyin transportation nasu da ɗan tallafin da suke ci na abinci na kullum har tsawon wata 3. Kuma alhamdulillah sun iya, an gwada su, an yi assessing nasu kuma sun ci insha Allah. Wannan shine ranar da za a yaye su, za a ba su tallafin tela da kuma ɗan abin sayan zare. Muna fatan wannan zai zama insha Allah jari gare su wanda za su dogara ga kansu da kuma tallafa ma gidansu da sauran 'yan uwansu insha Allah.
A lokacin da muna tafsiri shekara 3 da suka wuce, muka yi tunanin mu ƙirƙiri asusun tallafa ma marayu ko kada mu yi. Aka yi ta musu, aka kai a kawo, da ƙarshe dai aka yanke shawara a yi. Bayan mun yi, mun nemi taimako, muka samu fiye da abin da muka yi tsammanin za mu samu. Muka raba ma marayu, aka raba, aka ci, aka canye. Wata shekara da ta dawo sai muka samu ninkin ba ninkin abin da muka samu waccan shekara. Haka wata shekara haka muka ci gaba da samu. To cikin abubuwan da muka samu sai kasance ana rubuta number account ga tafsiri, ana neman taimako. Idan azumi ya wuce, akwai wasu gidajen talabijin da ke maimaita wannan tafsiri, sai number account ta fito, sai wani ya tura naira 1,000, wani ya tura 500, wani ya tura naira 100, wani ya tura 200. To da ganin waɗannan kuɗin mun san cewa kuɗi ne da aka kawo domin tallafa ma marayu. Sai kasance yanzu Ramadan ya wuce, lokacin da aka raba ma waɗannan marayu, sai muka yi tunanin ya kamata mu yi amfani da su ga wani abu da zai amfanin marayu. Kila karo na farko zan faɗi wasu sunaye domin muhimmancin waɗannan sunayen da kuma yadda lamarin ya kasance. Alhaji Siraju Abu Kure baya so a faɗe shi. Shi ya fara, muka yi tunanin me za mu yi da waɗannan kuɗi, sai ce bari ya sai teloli guda 5. Sai mu yi amfani da waɗannan kuɗin a koya ma marayu ɗinkin tela. In an koya ma marayu ɗinkin tela, sai in suka iya sai a ba su teloli. Sai muka zaɓi marayu 5. Suka zo, muka yi amfani da waɗannan kuɗin, muka biya mai koya musu ɗinkin tela. Muka ba su kuɗin abinci sadda za a koyon ɗinkin tela. Muka ba su kuɗin transportation zuwa koyon ɗinkin tela. Bayan sun je sun iya su 5, muka ce mu ba su telolinsu su kaɗai ko kuma mu ɗan yi mu tallata ma mutane su gani. Shawara ta kai mu tallata ma mutane su gani. Aka yi, mutane suka gani, sai suka ji daɗi, sai suka dinga kawo tallafi ana ba marayu. Kaga bayyana da muka yi ta yi fa'ida. Ta sa aka yi ta samun tallafi. Cikinsu daga baya mun samu wanda ya ba mu tallafin teloli 50, shine Zamson. Allah ya saka mai da alkhairi. Tallafin teloli 50 da kuma abin da za a koya ma wa'annan yaran sana'o'i da komai, duk abin da ake ɗauka na mutum 50 ya tallafa. Akwai wanda ya tallafa na 20, akwai wanda ya tallafa na kaza. Haka muka yi ta samu, kuma sai jama'a suka yi ta gani abin yana burge su, marayu ne ana tallafa musu. Wannan tafiya haka Allah ya sa mata albarka. Daga wancan azumin zuwa yanzu an taimaka wa mutum ya ta san 100. Da wa'inda aka taimaka ma da teloli, da wa'inda aka taimaka ma da injimin niƙa, da wa'inda aka taimaka ma da ƙaramar sana'a ta ƙuli-ƙuli a koya musu su je kuma a ba su jalli su je su yi. Wayannan abubuwan kamar yadda ce Allah ya sani muna faɗi ne domin muna samun tallafin mutane. Domin wannan dukiyar ba tamu bace, balle mun faɗi ya zama riya. Don haka muna yi ne domin jama'ar da suke turo dukiyarsu su ga cewa lalle ana amfani da ita. In sun ba mu, ba mu ke riƙewa ba, ba mu ke canyewa ba. Iyaka kawai wata ran in kamar ni gaya muku mu samu ƙungiyoyi haka na addini mu ba su mu ce ku kawo mana guda. Wata ran mu samu ƙungiyoyi na unguwa sai mu ce unguwa kaza ku kawo mana marayu kaza, ku ka san su ku ɗauko a koya musu su iya. In dawo gare ku, abinda nake kira da ku shine ku ji tsoron Allah. Wayannan dukiyar wasu jama'a ce, ba mu ba ku don ku sai suwa ba. Duk wadda muka ba tela mun koya mata, muna gaya mata mun ba ta ne da ita da ƴan uwanta, ba ke ɗaya aka ba tela ba. Mun baki ne da ke da ƴan uwanki. Don haka ki je ki yi amfani da ita, marayun na ƴan uwanki su samu abinci su ma, a sawo abinci gida a dafa mata sawwaka abin da ya sawwaka. Amma ba mu yadda mu baki tela ki sai suwa ba, ba mu yadda a baki tela ki yi kyauta da ita ba, ba mu yadda a baki tela ba a ce a ajiye miki sai kin yi aure ki tafi da ita gidan miji ba, don haka ba ne.
Don a yi amfani da ita yanzu ne. Yanzu muna da uzuran da ba ran Juma'a muka saba wannan taron ba, amma saboda wasu uzura ba mu son ya kai azumi, muka ci bai mu yi sauri tun da kun iya mu baku, domin kila ku samu ɗinkin azumi, sai ya kasance an samu wani abu da za a amfani da shi. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe ta a matsayin amana, ba biyo ku za mu yi mu ce ku kawo ba, a'a, abin da muke da amana da ke da ƴan uwanki aka ba, don haka aje a fara ɗinkin tela ya kasance fa'idar ta haɗe gaba ɗaya.
Dan jawabin da zai muku, ku da aka tallafa ma da wannan, ku dai gode ma Allah subhanahu wataala. Sannan kuma kamar da malam ya faɗa, wata cikin ku tana da ƙauna, tana da ƙanne maza ko mata. To ƙoƙarin da za ta yi shine ta yi ƙoƙari yadda ta iya ta koya musu. Ke ga ko da zaki je gidan aure, ki zaki bar musu telan nan, ke je gidan aure su ma sun iya, kila Allah ya baki wata tela wanda zaki ɗinkawa, ko kuma ko da zaki na ma abin da kuke tarawa kuke tarawa kafin ki tashi wurin aure sai ki koma sai wata tela, ko kuma ki nemi wani tallafi ki sai ki bar makannin ki wannan. Ya kamata kowace cikin ku kayan ɗan lokaci kila ta sanar da cewa ai ni ma na koya ma kusan guda biyar sun iya. Wannan yana cikin abin da zai kawo tasiri babba, ke iya kuma ke koya musu sun iya. Kuma da wannan telar da yarda Allah, Allah subhanahu ya iya azurta ki. Kuma in ki je gidan aure, alhamdulillah, ƴaƴanki ko da za su tasowa su ma za su taso su ma sun iya, arziki zai shigo ciki. Ina roƙon Allah ta'ala ya sanya mu wannan lamarin albarka, kuma Allah ya sa waɗannan teloli su amfane ku, kuma kada a yadda a sayar, kada a yadda kuma a yi sakaci, sannan ku ɓoye abin ku. Tela ta yi tsada yanzu. Wani da wata da ganin an kai ta gidan nan yanzu an aje, za ki shiga toro kan ke toro ki gare ta ba. Wata abin ke kita wata ƴar uwarta, akwai barayi a cikin mata, ba na ce wai barayi a shiyoyin kowa ko a tsakani da Allah, abin 10,000 ko 20 ana ɗaukewa. To ki wa tela ki cikakken boyo, eh, saboda ki ma cikakken boyo kan telan na a sanya da za a kama yi da shi. Da sau tsakani da Allah a kula da shi. Wannan ina ƙara faɗa muku na kada ki ce a na je nan wurin barka ko na je nan wurin walima in dawo ne fa ƙaramin yaro ya diba a to a ce mai kiramin wani kayan ya to a ce da shi. Da daddare kuma zahi za a shiga, kakki mamakin ki batta waje kwana ya ɗauke ki, wallahi ana tallabe ta tsakani da Allah, ko ba haka ba? Lokacin Ramalana ko tela aro ya ta kai, ko ta aro ya ta kai, kuma kake ba da haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan foundation da wannan masallaci da kwamitin wannan tafsiri na Dr. Jabir da suka gudanar, su ma ladan su bai ƙasa da ladan wanda suka ba da tasu gudunmawa. Kuma wanda ya ba da tashi gudunmawa ya sani cewa yana da lada mai yawa, musamman lada na taimakawa marayu. Kuma abin da ya kamata mu daɗa jan hankali a kansa shine cewa taimakawa maraya, ka bashi abu ya ci ya cinye, kaga gobe zai sake nema. Ba lallai ba ne gobe ya sake dawowa ka iya bashi kamar yadda ka bashi jiya. Jiya ya zo ka bashi, yau ya zo, gobe ya zo, sai ka ga duk ya ishe ka. Amma wannan mataki shine babban matakin taimakawa maraya. Ka bashi abin da zai yi sana'a, ya riƙe kansa da kansa, ya taimaki kanshi da kansa, ya ma taimaka ma wasu. To hakika wannan ba ƙaramin tunani ba ne. Wannan ita ce babban matsalar da muke fama da ita, matsalar rashin sana'a. Yau in muka saba da sana'a, yara suka saba da sana'a, to muna da abin da za mu riƙe kanmu da shi. To da haka babban taimako shine taimako irin wannan na sana'a. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan taimako ya ɗore. Kuma haka nan ina kira ga waɗanda suka ba da wannan taimako, kamar yadda suka gani zahiri ga inda taimakon su ya tafi. Sannan fa wannan lada nasu ba zai yanke ba har sai lokacin da aka daina aiki da waɗannan abubuwan da suka bayar. To da haka wannan sadaka ce jariya da ya kamata su ci gaba da bayarwa. Kuma ina ƙara kira gare su ga azumi na tafe. Da haka su ƙara tanadi. Idan da ka ba da keken ɗinki guda 10 ko guda 100, to yanzu ka ninka, kowanne ya yi ƙoƙarin ninka, saboda ɓarayin yanzu ƙaruwa suka yi akan nada, kuma buƙatun ƙaruwa suka yi, matsalolin ƙaruwa suka yi. To da haka ina kira ga duk wanda ya bayar, haka nan ma wanda bai bayar ba, dama ce gashi ya gani zahiri ga abin da ake yi da shi, ga wanda suka ci moriyar abin.
Aisha Abubakar. Aisha Abubakar. Aisha Abubakar. Ta fito? Hafsatu Sa'idu. Hafsatu Sa'idu.
Mai kowa mai komi da ya gwada mana muka sauke wannan nauyin. Allah ya saka ma waɗanda an mafarin wannan shirin da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci saboda wallahi cikin shiya ko ba wanda aka wa ba, duk wanda ya jiya gaskiya wallahi sai ya yi addu'a ta hakika.
Ya nemi abin gan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su kuma Allah ya ba su ikon dagewa daga yadda abin da Malam ya faɗi. Sun dai ji yadda an ka yi tsaye an ka faɗa musu, an ce su yi tsaye, su dogaro, su dage, kar su aji tela, sannan kuma kar su ce wai a'a ba su yi, su kai wani lokaci ko kuma komi kankantar lahi ko na naira 20 na an saki yi abin. Wallahi muhimmanci ga naira nan 20, dan gaskiya akwai waɗanda ke cewa duk da ragga ga su ba su lahi. Wallahi duk daga lahin raggan nan na za su yi babba.
Wanda suka amfana, kira ta gare su shine su ji tsoron Allah, don abin da yake shine akwai waɗanda a ba su amma kuma ba su amfana da kansu, ba su amfana da wasu ba. Wasu ma suna iya tafiya su sai su. A kwanaki da muka ba da, mun ba da wani injimin niƙa, sai gashi kawai an kira ni daga wani wuri cewa wai ana son a sai da wannan injimin saboda gashi gashi cewa haramun ne, haramun ne, ba mu yadda ba. Don haka abin da ake kira na da su tsoron Allah wanda an ka bata amfana. Amma kuma alhamdulillah rabbil alamin, akwai waɗanda suka zo har kuka, kamar kuka suka yi saboda murna akan abin da aka yi. Don haka kira na gare su ƙoƙari su koyi da waɗanda ya kasance suna amfana da abin. Ko shekarar da na zo inda ƙaunar mahaifiyata tana gaya min cewa irin zuwan da ake yi inda take ana mata godiya akan wata da an ka ba injin tana amfana, kuma mutanen shiya na amfana akan wannan injin da an ka bata. Alhamdulillah. Muna godiya.